تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Yo Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani gari suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ‘yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga. Ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr.
Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba. Na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bata jira komai ba ta ƙarasa ficewa. Mom ji take yi kamar ta yi hauka, komai ya ƙarasa dagule mata. Wani irin baƙin ciki tare da tsantsar hassada ne ƙarara ke cin zuciyarta. Ga asara, ga ci gaban Umma da ta gani. Ita dama tun can ta tsani wani ya fita, ta fi so kullum ta kasance ita ce sama a kowa. Shi yasa tun tana yarinya kafin ma ta bar ƙasar zuwa karatu kowa ke shan wahalarta. Duk wanda yake ƙasa da ita baya taɓa hutawa in dai tana ƙasar. Ba yanda ta iya, ko abincin ma bata ci na wani kirki ba. Ba ta jin idan za ta iya daure ma zaman gidan. Ita fa tana jin idan dai har nan za su kwana ita za ta iya tafiya ta ƙyale su. Tunda ba ta ga wani amfanin zuwan ba. To amma sai dai wani abu guda. Wane ne wannan wanda ya san ta har haka lokaci guda? Kallo guda ya kama suna. Ya kama sunanta har da na mahaifinta. A garin da bata san kowa ba, bata ma taɓa tunanin za ta zo shi ba. Ko ma dai menene za ta zuba idanu ta ga shin shi ɗin wane ne haka? Na kira layin shi sau kusan uku bai ɗaga ba, hakan ce ta sanya na tsara text message na tura mishi.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka mijina, ina fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Ina nan ina kewarka. Na ƙagara ka dawo in yi tozali da wannan kyakkyawar fuskar taka. Da kan saka ni cikin kogin nishaɗi, na tanadar maka abubuwan da ka fi so a rayuwarka. Ina zaman jiran ka habibina, Allah ya dawo min da kai lafiya. Ina ƙaunar ka. Ashe ban sani ba, wayar ma tana cikin mota ya manta da ita. Wajen rawar jikin ganin Baba Alhaji, ko yanzu da suke zaune suna dudduba abubuwa sosai a laptop ɗin barista, hankalin shi ya ɗauku. Ya ma manta shaf da wayar a baya. Ya ma manta shaf da wayar a babin rayuwar shi, ashe bayan kasuwancin da mom ɗin ke yi, akwai wasu ɓoyayyun kasuwanci da mahaifin nata ke yi, wanda bata bar shi ba ta ɗora daga inda ya tsaya, kuma ba tare da sanin mijin nata ko 'ya'yan nata ba. Ganin hakan ne ya sanya ni ɗan kwanciya ina mai lallatsa wayata, picture ɗin da muka ɗauka da na biki da aka tuttura mani nake kallo. Allah sarki Afnan da Hafsat. Asiya, Jiddo, Raihana, Khadija duk na yi kewarku. Haka na fara bin su ɗaya bayan ɗaya ina kiran su. Raihana ce ma ke shaida min wai an fara lecture yaushe zan dawo. Nake sanar mata cewa zan tuntuɓi yayan nawa idan ya dawo. Zolayata suka shiga yi wai har yanzu amarcin bai ƙare ba. Ni kuma na maida musu da cewa yanzun ma aka fara. Mun sha fira da su sosai inda na kira Jiddo da Asiya su ma muka sha firar mu gwanin ban sha'awa. Afnan kuwa da na kira ta firar Salim kawai take mani inda ta haɗa ni da Anty Fina har ma da su Ayan da Nasrin muka gaisa sosai cikin sakin jiki da jin daɗi. Faɗa min take wai uncle ɗina ya iya soyayya. Ita fa har ta ƙagara ta ganta a ɗakin shi. Ni kunya ma ta bani na dinga ƙyalƙyala mata dariya. Ko da na kira Hafsat bidiyo ita muka yi mun sha fira tana nuna mana sanɓaleliyar yarinyar ta mai kyau. Ga wayo kamar an yi suna. Da yake an sallamo ta tana gida suna kuma an ɗaga sai nan da sati 2, abin da ya sanya 'yan kankiyar tattarawa suka koma kenan. Suna mai cewa idan an tashi suna sun zaɓi wasu su wakilce su. Ai ba sa tare a nan ba. Kaka Zuwaira ma ta tafi jiya ba ma nan, ba mu yi sallama ba, ban ji daɗi ba. Ina son tsohuwar ta shiga raina sosai. Na so na yi mata abin alkhairi sosai. Wannan ce ta sanya na rage kaɗaici duk da nake a zaunen ni kaɗai ƙwallon ƙwal. Wata 'yar matashiyar yarinya ce ta yi sallama sashin namu, daga bedroom na fito ina mai amsa mata. Ba za ta wuce shekara 12 ba, ita ma ɗiyar wata sabuwar mai aiki ce da aka ɗauka. Wai za ta dinga taya Ummata aikace-aikace. Duk da Ummata ta nuna ba ta ra'ayi har yanzu dai shi Dad yana nan kan bakan shi. Bayan ta gaishe ni ne har ƙasa take sanar da ni wai in zo in ji Anty Nihal don Allah. Na yi mamaki, Nihal kuma? To kiran me take mini? Yanzu fa ba da ba ne ba da za ta kira ni na je, amma ko ma mene ne ya kamata in je ɗin saboda in yi ma abin tufkar hanci. Ce mata ne ta ce mata ina zuwa. Inda na ɗauko samosa guda biyu cikin wadda na yi ma ya Amin na bata saboda na fita haƙƙinta, ko ba komai na san ta ji ƙamshi. Fita tai tana ta murna inda na koma na ɗauko gyale na bi bayan yarinyar. Har bedroom ɗin Nihal ɗin na shiga, tana cikin bargo. Tana ta latsa waya. Salama kawai da na yi ta amsa da ƙyar tana mai ɗagowa ta kalle ni. Cikin yamutsa fuska, "Banana shake nake so ki haɗo mini." Abin da ta iya cewa kenan ta maida kanta ga wayar tata tana ci gaba da latsawa. Tsaye na ina kallon ta, ta raina ni ma wallahi. Kenan da yarinyar ta ce don Allah ita ce ta tausasa kenan. Haba, no wonder. Ni dai na yi mamaki wai Nihal ta ce mani don Allah. Sai dai inda wata manufar. Ɗagowa ta tana mani watsa mani wani matsiyacin kallo. Ba ki ji me na ce ba ne? Ko ba hali ne? Gyara tsayuwata na yi ina mai sakin wani killer smile, lokaci guda na shiga cewa, "Ke ba ki san inda kicin ɗin yake ba ne? Ko na fi ki sanin hanyar? Wannan na daga cikin abin da yake son kashe miki aure. Kada ki manta, ni fa yanzu yayarki ce. Ba da ba ne, na ɗauka ma kin kira ni ne akan na taimaka na baki shawarar yadda ake zaman aure da kula da miji. To ki sani a yanzu sai dai ni in sanya ki yi mani. Idan kin ƙiya kuma in sanya yayanki ya sanya ki don dole." A zabure take kallo na, idan ranta ya dubu to ya ɓaci. Swan ce ke tsaye haka a kanta tana watsa mata wannan kalaman masu kama da tafasasshen ruwan zafi. Ita har ta yi ƙimar da za ta iya koya mata zaman aure. Yaushe ma ta fara zaman auren?
Ganin za ta buɗe baki ta sake gaya min wata magana na dakatar da ita cikin ɗaga hannu, "Enough is enough, malama. Ki kiyaye ko don gaba, idan ba haka ba rayuwarki za ta iya ɓaci." Ina gama faɗin haka na sanya kai na fice ina mai ƙutawa da ƙyarci. Ta yi bala'in ɓata min rai, amma idan na yi la'akari da kalaman da na faɗa mata sai in ga ai gara ma da aka yi hakan, ko ba komai za ta dinga yin shakkar shiga gonata. Ina ficewa ta sauko daga bisa gadon cike da bala'i, dole ne ma wannan matsiyaciyar 'yar yarinyar ta fice ta bar musu gida. Ita ce za ta zo har ɗaki ta yaɓa mata magana kuma ta fice lafiya lau. A karo na farko kenan da ta karya ballonta ta shiga kiran layin Nurain. Ta shiga kiran layin Nurain ɗin. Sai da ta yi mishi miss call 10 kafin ya ɗauka, murya can ƙasa ya shiga ce mata, "Hello, please, waye a kan layin?" Cikin ƙwallo idanu ta shiga cewa, "Baby, baka gane mai magana ba ne? Ka yi deleting ɗin number ɗita ne? Oh, Nihal, akwai matsala ne?" Kuka ta fashe mishi da shi, "Baby, ka zo ka ɗauke ni please. Yanzu na iya komai kuma zan dinga yi maka komai please. Hold on Nihal, yanzu ma I'm very busy. Later on." Yana gama faɗin haka ya katse kiran. Cikin kuka ta cire wayar a kunnenta tana bin wayar da kallo kamar mai neman gano fuskar bebin nata. Saudat ta kira. Ita ce abokiyar yinta domin ta san ta kira Aunty Fina ƙaniyarta za ta ci sosai. To balle oga uban gayya ya Amin da baya ɗaukar wargi ko kaɗan. Sai da ta yi kukanta mai isar ta Saudat ɗin na ba ta haƙuri sannan ta faɗa mata abin da Suhan da Nurain suka yi mata. Ita ma bata ji daɗi ba amma ta ce ta shirya ta zo gidanta ta same ta. Za su san abin yi, ita tana tsoron ta zo su haɗe da Dad. Anty Saudat, Mom fa ba ta nan. Wai sun tafi gidan su Umman Suhan ita da su Dad da Uncle Alhaji. Cikin tsananin mamaki da ɓacin rai Saudat ɗin ke cewa, me suka je yi ne? Ita Mom me ya kai ta? Ta sani fa sarai mutanen nan ba ƙaunar mu suke yi ba. Ki duba ki ga yadda suka raba mu da Dad amma shi ne ta kama ta bi su, cewar Saudat. Cikin mamaki Nihal ke cewa, ke Aunt Saudat, ba ki san me ke faruwa ba wai. Me ya faru ne Nihal? Tell me now. Ita ma ta faɗa cike da yatsuna. Ke dai bari. Bari in zo kawai, maganar ba ta waya, ba ta yiwuwa a waya. Amma sai dai na zo kawai. Mom na cikin wani hali, ashe baki ji ba? Saurin katse wayar tai tana mai tashi ta zari yalolan gyalenta haɗi da ɗaukar makullin motarta. Ta fice. Ni kuwa jin zuciyata sakayo nake yi, ko ba komai ni ma na fara rama wani kaso daga cikin irin wulaƙancin da na fuskanta daga wajen Nihal. Ba na ƙullatar su, sai dai zuwa yanzu ba zan iya jure wulaƙanci irin wanda na ɗauka a da can baya ba lokacin da ina ƙarƙashin su. Sun jima sosai suna aiki sannan sai ga Baba Alhaji ya dawo. Tun da ya ga Al'amin fuskar shi ta yalwata da murmushi. Ya yi tsammanin ganin wani daga cikin gidan dama, sai dai bai tsammaci ganin Al'amin ba. Ya ɗauka ko Alhaji Mustapha ɗin ko ita kanta Hajiya Kubra ɗin. Bai ɓoye mamakin shi ba yake tambayar shi Dad ɗin nashi bayan sun gama gaisawa a mutunce. Ba tare da kawo komai a ran shi ba ya shiga shaida mashi inda suka tafi tare har da mom ɗin tashi. ‘Yar fara'ar da ke kan fuskar shi ce ta ragu, yana kaɗa kai a hankali sai kuma ya gyara zama yana mai fuskantar Al'amin ɗin tare da son jin dalilin zuwan nashi. Bayan ya gama zayyana mashi komai sannan ya buƙaci jin ƙarin bayanin wasu bayanai da kaf duniya daga wajen Baba Alhaji ne kawai yake sa ran jin su. To sai dai kalaman da Baba Alhajin ya faɗa mashi su ne suka sababba ɗaukewar numfashin shi tare da bugawar zuciyar shi na wucin gadi. Da ƙyar ya lalubo numfashin nashi yana mai ƙura wa Baba Alhaji idanun da ya zuwa yanzu idan ka kalle shi za ka iya cewa garwashin wuta ne aka ɗebo aka watsa mishi a ciki. Idanun nashi har sun fara tara ƙwalla, ji yake kamar kanshi zai tarwatse. Me kalaman Baba Alhajin suke nufi? Al'amin, ina so ka nutsu, ka saurare ni, kuma ka fuskanci inda na dosa. A zahirin gaskiya, batun da ka zo mini da shi na son sanin wasu muhimman bayanai da kake son sani daga gare ni dangane da harƙallolin mahaifiyarka da kuma ita kanta asalin dukiyar, duk da ka tabbatar da cewa gadarta ta daga wajen mahaifin nata marigayi. Abu ne mai wuyar gaske da za ka ji shawarata ma da sai na ce ka bar batun nan kawai zai fi. Kada ka je ka bankaɗo wani sirri, wani ƙulli, wani mugun daƙwaye mai warin gaske da zai iya silar tarwatsa farin cikinku gabaki ɗaya gidanku.
Da kuka daɗe kuna ginawa kuma kuna rayuwa a cikin shi tsawon shekara da shekaru. Ya kai kusan minti 5 kanshi na a duƙe, jujjuya maganar Baba Alhaji yake yi a tsanake. Ya gaza tsintar ma'ana ko kalma ɗaya. Wannan wani irin ƙulli ne haka mai mugun wari? Me mom ɗin shi ta aikata ne har haka? Jin kanshi yake kamar zai tarwatse. Ni kaina da nake laɓe ina kallon sa ba zan iya tantance irin yanayin da na shiga ba. A hankali ya shiga ɗago kan nashi yana mai ɗora idanun shi tsaf bisa fuskar Baba Alhajin da yake zaune. Wani irin tausayin Al'amin ɗin na kuma kama shi. Baki ya buɗe da niyyar cewa wani abu, Baba Alhaji ya saurin dakatar da shi ta hanyar ɗaga mishi hannu. A'a Muhammadu Amin, kada ka ce komai. Na sani kai yaro ne mai biyayya, saboda haka ni ma tun haihuwarka nake maka kallon Kabiru. Ga shi nan zaune. Ban so ka ji wani abu daga bakina ba, sannan na yi murna da ka sanar da ni cewa Alhaji Mustapha wato mahaifinka da Hajiya Kubura mahaifiya gare ka sun nufi garin Adamawa, sai dai zan so ka ƙara sanya ma zuciyarka haƙuri da juriya kamar yadda na faɗa tun farko. Abubuwa na ban mamaki da al'ajabi, ban haushi da tausayi za su faru. Amma ina so ka sani har gobe ita ɗin mahaifiyarka ce. Biyayya gare ta dole ne kuma tilas ne. Kai ne kawai za ka zame mata ƙarshen ƙwarin gwiwarta a yayin da kowa zai iya juya baya gare ta. Kada ka sake ka bar ta, kada ka sake ka nisance ta. Ka kasance tare da ita a koda yaushe. Idan kuma har ka ga na sanar da kai wani abu, to cikin ɗayan biyu, in ma dai su mahaifan naka ne suka so ka san hakan, in ma an kirawo mu ne ni da kai zuwa ga masarautar. Baba Alhajin ya ƙarashe maganar tashi yana mai nisawa tare da sauke nannauyar ajiyar zuciya. Tashin hankali. Da sauri ya dafe kanshi da ke jujjuya mishi, ji yake kamar ana hajijiya da shi, me mom take aikatawa har haka da Baba Alhaji yake iƙirarin kowa zai iya juya mata baya. Bai san lokacin da ya tashi tsaye ba, ba tare da ya ce da Baba Alhajin komai ba, ya nufi ƙofa. Cikin sauri Baba Alhaji ya ce ma Barista Kabir, maza ka je ka kai shi gida Kabiru. Sannan ka ce ma da matar shi ta kula da shi sosai, dole ne na san wannan ranar za ta zo. Sai dai kuma menene, ina fatan ya zo da sauƙi. Da hanzari barista ya miƙe har yana sassarfa bayan Al'amin ya bi ba tare da ya ce da Baba Alhajin komai ba shi ma. Can ya hango shi yana tafiya yana haɗa hanya kamar zai kife, da sauri shi ya ƙarasa yana mai ce mishi, yallaɓai, kawo maƙullin motar ko. Miƙa mishi ya ba tare da ya ce da shi uffam ba yayin da ya kama shi. Yana mai zagayawa kujerar mai zaman banza. Ya buɗe ya zaunar da shi, ya koma driver seat ya zauna yana mai yi ma motar key. Gudu yake sosai har kawo lokacin da ya isa ga ƙofar gidan, da gudu Idi ya buɗe mishi gate ya shiga. Ya Amin kasa fitowa ya gani yake yi kamar dama kowa ya san laifin mahaifiyar shi. Kowa kallonsu kawai yake yi a ɗage, zaune yake kawai kamar mutum-mutumi. Barista wajen da Idi da Iro suke zaune ya nufa yana mai cewa da su su zo su taimaka mishi. Da hanzarinsu suka taso inda har ya Amin ya ɓalle murfin motar ya zuro ƙafafun shi. Sallame sallata kenan ina zaune wurin da kawai ina ta addu'o'ina sosai na neman zaman lafiya da mijina da sauran duk wanda Allah ya haɗa ni zama da shi. Na ji ana ta kikiniyar shigowa, da sauri na miƙe ina mai shafa addu'ar. Hannuna ɗauke da tasbaha ina ja. Falo ne cikin salon tafiya ta, fuska ta ɗauke da maɗaukakin murmushi, so kawai nake na yi arba da gwarzon nawa. Abin so na da alfahari na. Daga bakin ƙofa ƙafata ta kage, na kasa cira ta in ci gaba da tafiya. Hangowa da na yi an shigo da ya Aminu a rirriƙe. Duk da yana iya takawa da ƙafafuwan shi. Har kawo lokacin da suka zaunar da shi bakin sofa suna mai gaishe ni suka juya suka fice. In ka ɗauke barista shi ma da ya zauna wata kujera mai kallon ta ya Amin. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.